Na daɗe ina yawo cikin dajin nan, amma dai kash na gaji. Yanzu mota ya kamata in hau in ida zuwa gida saboda na gaji sosai. Mota zan hau. Ke mota ki zo yanzu.
Assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Kwana biyu ka ɓoye, to ya kake, ya gidan, ya garin? Duk lafiya lau suke. Kai, ya aka yi? Wata mota ce na ga ta taho nan. To wa zai zo da mota a nan guraren? Eh? Ɗan Fulani.
Na'am.
Wai ina ka je ne? Ka tuno tun haɗuwan nan tamu da kai ta ƙarshe?
To tun sannan ban ƙara dawowa ba. Yanzu dai mu tafi zan baka labarin abin da ya faru.
To, mu tafi.
Abin da ya faru da ni kenan, to ka dai ji abin da ya faru da ni. Na yi nasara sosai da na je wajen bokan nan, yanzu ina iya komi ma.
A'a ɗan Fulani, sai da na ce ma kar ka je wajen bokan nan. Duk wanda ya je wajen boka fa ya kafirta. Amma kai na ce ma kar ka je wajen bokan nan, ka liƙe sai da ka je. To kai ka sani.
Haba, ko me kake so zan baka, ka barni in yi bushashata mana. Akwai kuɗi.
A'a ɗan Fulani, ba abin da zan yi da kuɗinka, ka sani ni mai son ka ne tunda nake gaya ma gaskiya.
Bari dai ka gani yanzu. Kuɗi ku zo yanzu. Ga kuɗi nan yanzu ka je ka yi abin da kake so, na baka.
A'a ban so, kuɗin da aka same su ta hanyar haram ba zan ansa ba.
To shi kenan, kai ƙwarangwal ka zo yanzu.
A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil.
Kai, ya haka?
To ai duk wanda ya dogara da Allah baka isa ka cutar da shi ba. Abin da ka kasa ganewa kenan, ina ta nuna ma, ina ta nuna ma amma ka kasa ganewa. To yanzu ni dai zan ƙyale ka tunda ka kasa ganewa. Allah ya ganar da kai in kai mai ganuwa ne. Ni dai zan tafiya ta yanzu.
Can kai ka sani, ni dai yanzu zan tafi in cigaba da shagalina ma.